Zuciyarmu Ɗaya na marubuciya Mamuji.
Haɗa fuska yayi sosai cikin jin haushin kansa da ya tsaya kallon ta har ta kama sa. Miƙewa yayi ya shige toilet ɗinsa ba tare da ya kuma kallon gefen da take ba. Tana ganin ya shige ta miƙe da sauri ta bar ɗakin har tana tuntuɓe. Sallah ta fara yi kafin ta yi wanka, ta shirya a gurguje ta faɗa kicin ta haɗa breakfast ta kai dining, ta share falon tsaf tare da gyara ko ina. Gidan ya ɗau ƙamshi. Tana ganin ya fito sai a lokacin ta saki ajiyar zuciya da ta lura ya ji sauƙi ba laifi. Breakfast yayi, ta ɗauko maganinsa ta basa. Yana kallon ta ƙasa-ƙasa, jiki a mace saboda blue jeans ne da farar rubber vest a jikinta, sai gashinta da ta tufke tsakiyar kai yana lilo. Tana kicin ta je yana waya da Faruk yana faɗin, "Okay, sai kun zo, and don't forget to tell your wife ta zo da kayan business ɗinta na zannuwa zan siya." Tana cikin aikin abincin rana ta ji ƙarar doorbell, da hanzarinta ta fito za ta buɗe, ya ɓallo mata wata harara. Saurin cin birki ta yi tare da yin ribas ta koma. Hayaniyar yara ta jiyo a falon, da na mace tare da na namiji, har yana cewa, "Ina amarya taka take ne?" Dan gatan ya Tahir bai kula sa ba, ya kalli Kairat da ya ce, "Kairat, ki shiga ki bata kayan ta zaɓa, sai na baki kuɗin ki koma da kayan ki kai mata ɗinkin." Cikin dariya ta ce, "An gama Z ango, dan ne har na ƙaguna ga wannan mai sa'ar da ta same ka bayan tarin mata masu class da dukiya da suka mutu a sanka." Ɗakin Jidda ta nufa ta shiga da sallamarta. Yaranta biyu na biye da ita, twins ne duka 'yan mata, shekarar su uku uku. Cikin kunyar kayan da ke jikinta Jiddan ta gaida ta, ta saki fuska sosai ta amsa tana cewa lalle dole zai ya jawa 'yan mata aji saboda sai yanzu ya samu mai kyau irinsa. Fira Kairat ɗin ta dinga jan Jidda dan ta saki jiki da ita kafin ta jawo babbar jakar kayan da ta zo da su ta fitar tana cewa, "Zad ya ce a kawo ki zaɓa saboda baki da kayan zannuwa." Cikin jin nauyi Jidda ta ce, "Ki zaɓa min da kanki. Tunda haka kika ce, to bari na kai masa duka, na ce duka kike so." Zaro ido ta ce, "Duka? Ai duka sun yi yawa." Kallon Jiddan ta yi cikin tausayi saboda Faruk ya faɗa mata komai akan Jidda. Alƙawari ta yi a ranta na sai ta sauya zaman su, ta sa sun zama kamar kowane ma'aurata. Doguwar riga baka ta ɗauka cikin kayan da ta zo da su ta miƙa wa Jidda tare da gyalenta ta ce, "Ki saka mu je ku gaisa da daɗin su Afra." Dama rigar ta vest ce, haka ma wandon tirikwata ne, sai kawai ta ɗora rigar a sama. Tana yafa gyalen rigar ta koma kamar wata 'yar asalin ƙasar Turkey. Suna shigowa falon ya ɗago ya kalle ta. Nan take ta yi gaba da hankalinsa don kasa ɗauki idon sayi. Kairat ta zo kusa da Faruk ta zauna tare da faɗin, "Zed, muna nan fa, ba mu tafi ba." Basar waye yana daddana wayarsa. Bayan sun gaisa ta koma kicin ta kawo musu drinks. Kicin suka shiga ita da Kairat suka ci gaba da aikin abincin suna fira sama-sama. A dining suka jera komai suka fara yin sallah kafin dukansu suka hau dining. Ita kam Jidda hanyar kicin ta nufa. Kairat ta saurin kiranta ta ce, "Jidda, ina kuma zaki je? Ki zo kawai mu ci abincin mu." Ta gefen ita ta kalli gefen da Zad yake, sai ta ga wayarsa kawai yake daddannawa. Cikin sanyin murya ta ce, "Ku ci kawai, idan na gama aiki zan ci." Faruk ya yi wa Kairat alama da ita ta miƙe ta kamo hannun Jidda ta zaunar da ita a kujerar da ke kusa da Zed. A takure take sosai, shi yasa bata wani ci abincin kirkin ba ta tashi. Da daddare tuwon semovita da vegetable soup suka yi suka jera komai kafin suka yi ɗakin Jidda don gabatar da sallar magariba. Wanka ta yo don ta riga ta saba. Cikin kayan da aka siyo gurin Kairat, Kairat ɗin ta miƙo mata ready made shadda blue mai masifar laushi da kyau, riga da siket ta saka, aiko suka yi mata daidai kamar an auna ta. Bata ɗaura ɗan kwalin kayan ba sai ta yafa gele kawai. Kairat ta taya ta fesa turarruka masu rikita sa. Dining suka nufa inda su Z ɗin ke zaune suna taɓa hirar ofis. A fusge ya kalle ta, nan take jikinsa ya sanyi, ya jingina bayansa a kujerar dining ɗin da yake zaune yana kallon santala santalan hannayenta da ke zuba masa abinci, ga kamshinta da ke shiga darar jikinsa yana ruguza lakar jikinsa. Da su Kairat za su tafi, bayan ya bata cek na kuɗin kayanta ta kalle sa ta ce, "Z, I'm so happy for you da ka samu mata kamar Jidda. She's very simple and kind and very very beautiful." Kimtsa fuska yayi saboda Jiddar na gurin, ya watsa mata wani irin kallo, ta yi saurin barin gurin, su kuma suka wuce. Bayan ta gama komai har za ta kwanta ta tuna da Zed bai sha maganinsa na dare ba, kuma ta san idan ba basa ta yi ba, ba sha zai ba saboda muskilancinsa, ko kansa bai ragawa. Sabo da ta yi na rashin abin suturta jiki ya sa ta nufi ɗakinsa kai tsaye ta kwankwasa. Can ƙasan makoshi ta ji ya ce ta shiga. Da siririyar muryarta ta shigo ta madubin da yake tsaye yana fesa turaren shirin bacci ya ƙare mata kallo yana jin ɓacin ran rashin tafiyar sa UK, da yanzu ya auren sa a can. Bedside drawer ya nuna mata ta aje ta fice. Tun lokacin da Kairat ta ɗau alƙawarin gyara zaman su take zuwa gidan akai-akai, dan yanzu Jidda ta saki jiki da ita sosai. Ɗinkunan ta ma an kawo tuntuni wanda su ma Zad da na sanin Siyan su yake dan duka san makal, dan su ma fusgar hankalinsa suke. Duk ran da Kairat ta zo, fita take da ni a motar ta yawon ganin gari har da su shopping, ga salon da muke zuwa duk after 2 weeks. Abu da yake damuna shine magungunan da Kairat ke bani sun fara damuna sosai. Z kuwa muna nan yanda muke, gaisuwa kawai ke haɗa mu, ita ma gaisuwar wani lokacin muskilancinsa baya bari ya amsa. Yau bayan na yi ado na ina kicin ina aiki, ya dawo. Na yi mamakin dawowarsa da wuri. Na ci gaba da aiki na. Tana cikin yanka carrot ta yanke da wuka, sakin wukar ta yi tare da sakin ƙara, hawaye na gangarowa daga idonta. A zafafe ya nufo ta ya riko hannuwanta yana cewa, "Shut up, silly girl, kina hauka ne da ba za ki riƙa duba ɗakin da kike da kyau ba? Dole ne sai an yi abincin?" Jin ta yayi har ɗakin sa ya jawo first aid box ya yi mata dressing ɗin gurin. Banda kallon sa ba abin da take, dan tun da ya riko ta ta daina jin ciwon komai sai tsananin sansa da ke huda ta. Ko kyaftawa ba ta son ta yi daga kallon kyakkyawar fuskarsa. Yana sakinta ta miƙe za ta koma kicin, ta ji ya ce, "Wuce ɗakin ki." A ɗan tsorace ta ce, "Na riga na fara ka." "I said go to your room now." Da sauri ta wuce ɗakinta tana mamakin sa. Da daddare ta yi wankanta, ta saka sabuwar rigar baccinta da Kaira ta siya musu, ta fesa sabon turaren da Kaira ta bata. Tana shirin kwanciya ta ji an yi knocking ƙofar ɗakin ta. Hankali saurin sakowa daga gadon ta yi kafin ta samu abin rufe jikinta har ya shigo gaba ɗaya. Cak ya tsaya sakamakon wani fitinannen kamshi da ya shiga hancinsa. Kafin ya yi wani motsi idanunsa suka sauka a kanta. Rigar baccin tata fara ce tas mai kamar yadin net, gashi pant ne kawai a jikinta. Ganin yana kallon ta jikinta ya fara rawa, ta nufi wardrobe ta jawo hijab da sauri gurin rawar jikin sawa, ashe ta zubar da mai kaɗan gurin shafawa da ta fito wanka. Aiko ta taka ga santsin tiles ya haɗu da mai, janta aka yi da ƙarfi ta yi sama, hijabin ta yi nasa gefen. Hannu ya sa ya fusgo ta da ƙarfi, aiko ta kankame shi cikin tsananin tsoro dan har ta saddakar da karyewa za ta idan ta kai ƙasa. Ba ƙaramin mawuyacin hali suka shiga ba su duka sakamakon haɗuwar jikinsu.
Da sauri ya ajiye ta ya fice daga ɗakin, don dama oda ɗin abinci ya musu shine aka kawo. Yanzu baya son dawowa gida da wuri saboda baya son ganin abin da zai ɗaga hankalinsa. Faruk ya gano sassarai amma sai ya biye masa suna dare a ofis. Yau da ƙarfe 7 Kairat ta ajiye ta bayan sun dawo daga salon. A gaje take, gashi yau wani magani Kairat ta bata har wani irin jiri take gani sosai. Toilet ta faɗa ta yi wanka, ta yi sallar isha ɗinta, ta saka rigar barci tare da fesa turare ta kwanta. Karfe 12 dare kishi ya tada ta, ta miƙe da ƙyar ta nufa kicin. Da ƙyar ta sha ruwan saboda jiri da zazzaɓin da ke son kama ta, ta juya ta fice. Cak ta tsaya tsakiyar falon saboda ganin sa shi ma ga dukkan alama wani abu ya fito ɗauka. Jiri ne ya ɗibe ta, ta limshe idanu tare da yin baya za ta zube. Ya riƙo ta yana kallon fuskarta da idanuwanta da ke ta faman limshewa kamar tana bige. Sakin ta yi tare da cewa, "Ina buƙatar hot coffee yanzu." Juyawa yayi ya koma ɗakinsa yana ci gaba da waya da Tahir. Da ƙyar ta haɗo masa ta kawo, tana tafi tana haɗa hanya. Kashe wayar sai yana kallon ta cikin mamakin kamar ba ita ba inda take yau kamar yar maye. Hannu ya sa ya karɓa ya ajiye, ta juya za ta tafi, jiri ya kuma ɗibar ta, ta faɗa masa yana zaune bakin gadonsa. Kashe masa jiki ta ya juyar da ita daidai saman gadon. Har ya gama shan kofi ɗinsa ya duka zai ɗauke ta ya kai ta ɗakin ta. Cikin halin maye ta sa hannu biyu ta fisgosa jikinta. Jikinsa ba kaya, don haka haɗuwar jikinsu ya yi tasiri sosai, don kuwa tallafa fuskar ta yayi a hankali ya zara bakinsa a nata. Cikin nutsuwa yake kisan nata wadda ita tuni salansa ya kashe mata jiki, ko motsi ba ta iya yi, sai ma karɓar saƙon nasa take cikin kwanciyar hankali, saboda tuni magungunan da Kaira take bata suka yi mata illa sosai, saboda a buƙaci take da hakan a yanzu. Kamshin turaren da ta sa ya ƙara gigita sai ya fara aika mata saƙo ta ko'ina. Cikin nutsuwa har ya zame yan rigar barcinta ya fara sarrafa ta da kyau, yana jin daɗin yanayin silbin fatarta. Yana kaiwa kan dukiyar fulaninta ya gigice gigicewa ya fara murzar su yana lasa. Tun ana hankalinta ya fara dawowa jikinta, tsoro ya fara shigarta. Ta so ta kwaci kanta amma wani sabon salo da ya ɗauko na lasar cibiyarta tuni jikinta ya saki, sai ruwan hawaye kawai. Lokacin da ta ji da gaske cikakkiyar mace zai maida ta, kankame sa ta yi tana sakin kuka mai raɗaɗi saboda azaba, don ko zaɗin jarumi ne na gaske. Bayan kuma ya lafa bacci ne mai nauyin gaske ya ɗauke su har gari yayi haske sosai. Shi ya fara farkawa ya ganta runguma a jikinsa, fuskar ta ta yi jajir saboda kuka. Tashi ya jiki ya mace yana jin damuwar making love da ya da ita, saboda har ga Allah bai so ya kusance ta ba, baya son ta, ya so sai matar da yake so ya aura har ya making love da ita. Wanka yayi ya zo yayi sallah, yana idarwa tana fara motsin alamar za ta tashi. Buɗe idanu ta sai sabbin hawaye suka gangaro mata. Tana waigawa gurinsa ta ga fuskar sa a tamke, hankalinta ya tashi, ta yunkura za ta tashi amma ta Kasa gashi ba kaya ko ɗaya a jikinta. Fuska a tamke matso ya rankwafo ya ɗauke ta, rinsa idanu ta yi ta kankame sa saboda kunya da azaba. Shi kuwa damkar da ta yi masa ta so ɗaga masa hankali, ya kai ta toilet ya fitowarsa. Da ƙyar ta yi wanka ta fito sumsum ta fice zuwa ɗakin ta ta yi sallah. Wani walallen bacci ya kuma ɗaukar ta, bata farka ba sai da aka kira sallar azahar. Babban tashin hankalin da ta shiga tun daga rana shine Zar ya canza, ya daina zama a gida, ya daina cin abincin gida, ya daina bari suna haɗuwa, dan tana share kwana 5 har sati bata saka sa a ido ba, sai dai ta ji motsinsa. Damuwa ta sanyo ta gaba, dan har wata 'yan rama tai. Kaira ta tambaye ta amma ta kasa faɗa, sai kuka da ta sakar mata. Wani fitinannen turare ta bata ta karɓa ba dan za ta yi amfani da shi ba. Yau wanka ta yau ta shirya jiki a sanye ta daga turarukan duk sun kare, ta riga ta saba da kamshi, ba ta da zaɓi sai ta saka wanda Kairat ta bata. Ta saka doguwar rigar roba ta nufi kicin ta ɗora ruwan ti ta sha, saboda ita ma ta daina cin abinci sai ruwan ti saboda damuwa. Zama ta a falo tana tunani cikin damuwa, don gaskiya zuciyarta ba za ta juri ganin haka ba. Doorbell aka danna, ta tashi a sanye ta buɗe. Dr. Hamid ne, ta gaida sa tare da basa hanya ya shigo ya saurin cewa, "No, ina sauri ne, ba zan tsaya ba. Na yi waya da Zar ya ce na kawo masa wa'annan drugs din, so gashi sai ki ba sai fara sha yanzu nan." Karɓa ta yi suka yi sallama ya wuce. Ta rufe ƙofar gaban tana faɗuwa. A ɗan tsorace ta buga ƙofar tasa, shiru ba alamar akwai mutum a ciki, sai ta tunanin baya nan. Ta tura ƙofar ta shiga da niyyar ajiye maganin ta fito. Tana ajiyewa yana fitowa daga toilet ɗinsa daure da towel alamun wanka yau. Gaban sai ya buga da ƙarfi saboda ganin ya nemi ta wani kallo yana limshe idanunsa da suka fara ja. Saurin ja da baya ta yi ganin ya nufo ta yana ƙara limshe ido, alamar ƙamshin da ke fita a jikinta yana masa daɗi sosai. Jin ta isa jikin bango ta tsaya tana rantsa idanu. Dafa bangon yayi ya ƙurawa ƙirjinta da ke yin sama yana komawa saboda numfashinta da ke fita da sauri da sauri saboda tsoro. Shi kuwa hakan ba ƙaramin takalo sai ba, ya cusa kanta a wuyanta yana shakar kamshinta da kyau. Tun daga wuyan ya fara lasar ta ya bata kisses masu zafin gaske. Kafafuwanta suka yi sanyi, ta zube gaba ɗaya a jikinsa, ya ɗauke ta sai gado suka darji love ɗinsu. Bayan kuma ya lafa ya miƙe cikin wani irin tsananin takaicin abin da ya sa yau ma ya making love da ita. Me yasa zai kusance ta bayan yayi alkawarin ba zai ƙara kusantar ta ba? Me yake damunsa akan ta ne da baya iya controlling kansa idan ya ganta, alhalin shi da ya san baya son ta kuma ya san rabuwa zai da ita, ya auri wacce yake so, ita ma ta je ta auri mai santa? Buga bango ya cikin tsananin bacin rai, yana ƙara tsananta tunanin lallai ya yi Tahir ba ƙaramin ruguza sai ba na haɗa su aure da ita saboda ta wargaza masa tunani. Amma yau komai ya zo ƙarshe. Wanka yau ya fara shiri, ransa na ƙuna kamar ya fasa ihu. Ɗakin ta ya shiga. Fitowar ta wanka kenan bai kalli gefen ta ba, rai a ɓace ce, "Pack all your things now." Kallonsa ta yi da sauri a kiɗime idan tana kawo ruwan hawaye. Bai tsaya bai wucewarsa daga ɗakin rai a ɓace. Tana haɗa kayanta tana kuka saboda bata san me yake faruwa ba. Tana gama haɗa kayan akwati ta saka doguwar riga da hijab ta nufo falon. Hayaniya ta fara juyowa daga falon sai ta dakata. Faruk ne. Faruk na faɗin, "Z, kada girman kai, jan aji tare da muskilancin ka su sa ka yi abin da zai regretting when it is too late. Kana son ta sosai saboda feelings naka sun nuna. Idan ba za ka iya faɗa mata ba, fine, sai ka zauna. Ni bana bayan ka this time. For God sake, Z, me yarinyar nan ta rasa?" Cikin ɗaga murya ya ce, "Kawai bana son ta, bana son ta ne, ban taɓa son ta ba. Na kasa gane me yasa kuke ganin ina son ta. I only fighting her. Na zo da ita, but look what she trapped me into. So na riga da na yi deciding no more. In fact, I'm taking her back to Abuja. Ni ma zan komawa ta UK, and da kake cewa babu kamar ta, as for me, ta cikin type ɗina da har zan saka ran zan so ta wata ran. So just let me be okay." Murmushi mai ciwo Faruk ya saki kafin ya ce, "Please my friend, ka nutsu kai tunani. Santa ne hana ka sukuni har kake ganin kamar baka santa. Her love is driving you crazy. Just flesh it out." Miƙewa yayi cikin ƙunar rai da zafi zai bar gurin saboda zantukan Faruk ɗin ne ma suke su hargitsa sa. Karab suka haɗa idanu, tana tsaye idanuwanta da fuskar ta sanya jazir, ga hawaye na tsiyaya kamar famfo a fuskar ta saboda ta ji komai. Ji yayi bacin ransa ya nunku ya fice a fusace. Ta bi bayansa da akwatinta tana jin wani irin ciwo a zuciyarta, ciwo irin wanda bata taba jin irin yanayinsa ba. A airport Faruk ya kai su, yana jin tausayin aminin nasa na tarin nadamar da yake hango masa nan gaba. Jirgin su ya sauka Abuja, direban su ya zo ɗaukar su suka bar airport din. Tunda suka shigo gidan tashin hankalinta ya karu don babu kowa a gidan sai mai gadi da masu kula da tsaftarsa, saboda har lokacin su Tahir ba su dawo ba. Direba ya buɗe Z ƙofar ya fito tare da wuciya kai tsaye ɓangaren su. Direba ya bisa da kayansa da jan kafa, ita ma ta fito ta bi bayansa saboda ɓangaren su Tahir a kulle yake, bare ta je ɗakin ta. Nada tana shigowa falonsa ta ga akwatinta direba ya ajiye a ƙofar ɗakin da ke falon wanda Z ya ba su wannan umarnin ya hayi.
Wasa sama. Tunda ta shiga ɗakin bata fito ba, haka ma bata rintsa ba saboda hawayen da take faman yi, saboda bata san makomarta ba. Washe gari tun da safe tana ji ya fice, ita ma a ɗaki ta yi ni cikin damuwa. Bayan ruwa ba abin da take iya sawa cikinta. Kwanan su 3 da dawowa, tun ranar da suka zo ba su ƙara ganin juna ba. Baya yini a gidan idan ya fice tun safe, baya dawowa sai dare saboda kada su haɗu. Ita ma tuni ta zama yar zaman ɗaki. Shi kansa gidan ya san wanda ke cikinsa na cikin tsananin damuwa saboda rashin samun gyara. Ranar da suka cika kwana 4 da dawowa, tun da safe tana zaune ƙasa ta jingina da jikin gado, ƙirjinta na mata tsananin ciwo. Da ji an turo ƙofar ɗakin a hankali, kamshinsa da ya cika ɗakin ne sa ta buɗe idanunta da ke limshe ta sauke su a kansa. Sake limshe su ta yi ba tare da ta motsa ba. Hawayen cikinsu suka gangaro, tana jin ciwon muguwar ramar da ta ga yayi, ga kasin ba ciki a fuskarsa. Ƙarasuwa ya tsakiyar ɗakin ya tsaya tare da sanya hannuwansa a cikin aljihun wandon black jeans da ke jikinsa da black polo shirt. Bakin goggles ne ya sanya a farar fuskarsa da ya hana ta ganin ƙwayar idanunsa. Numfashi ya saki a hankali ya fara cewa, "I'm going back to UK today, kuma kada ki jira ni saboda na tafi, babu time ɗin dawowata. Kada ki ga laifina saboda ya tayar ne da laifi da ya yanke hukuncin haɗa mu aure ba tare da ya la'akari da bambancin da ke bayyana a tsakaninmu ba. Na bar miki nan ɓangaren nawa, zaki iya zama as long as you can." Mukullan motarsa ɗaya ya fito daga aljihu tare da cak na maƙudan kuɗi. Murya a shaƙe ce, "Ki riƙe wannan ki tallafa rayuwarki, and for the car na baki ki yi amfani da ita, it is all yours." Kallon 10 seconds yi mata saboda shaƙewar da take saboda kuka. Da sauri ya juya zai fice. Cikin tashin hankali ta dara gabansa tare da zubewa ƙasa cikin tsananin kuka ta fara faɗin,
"Na roƙe ka, ka ji tausayina, ka duba taɓarɓarewar da rayuwa ta za ta yi, ka zauna. Wallahi na yi alkawarin zama baiwar ka kai da matarka har ƙarshen rayuwata. Idan ma ba ka son gani na ne, I swear zan daina duk wani motsi da zai sa ka ji ni, bare ma ka gani. Please don't leave me."
Yanda take kukan ne tana magana ya so sanyaya, ya saurin ficewa tare da jan ƙofar da sauri ya sanya ki daga waje. To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma ku dakace mu a shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya duka cikin wannan zazzafan littafi haɗaɗɗe wanda muke karanto muku domin faranta muku da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku masu sauraro. Littafin Zuciyar Mu Ɗaya na.